Alhaji Sunusi Bature Dawakin Tofa, press secretary na gwamnatin Kano. Kusan tun daga zuwan gwamna Lugga zuwa yau ba a taɓa wani press secretary da yake da capacity, yake da tasiri irin wanda Sunusi Bature ya samu ba. A da ana maganar Sule Usule, amma su kansu yanzu 'yan jarida sun sani press secretary wanda yake jiƙa wa 'yan adawa aiki, press secretary wanda aka kasa gajiyar da shi duk da irin ƙalubale da ake jehowa mai gidan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Kusan Sunusi Bature in ya shiga ya yi rubutu, yana tafi zai maka press release, yana zaune, yana kwance, yana saki, sai kaga daɗin mai yanayin da aka shiga na siyasa an sauka. To haka mutanen Dawaki suke. Ita ƙaramar hukumar Dawakin Tofa wuƙar fawa ce, tana yanka guzuma, tana yanka karsana. Kusan duk mutumin da ya fito daga wannan ƙaramar hukumar za ka ga a tarihi idan gaskiya zai yi, zai yi ta da gaske, idan ƙarya zai yi, zai yi ta da gaske. In ka kalli a marigayi Audu Dawakin Tofa, ya yi shugabancin PRP. A lokacin da ya yi wancan shugabancin ya ɗauki matakai masu tsauri wanda sai da ta kai ba wanda ya isa ya kawo jam'iyyar reni. Injiniya Magaji Abdullahi, Allah ji kansa da gafara, sanda yana wa Malam Ibrahim Shekarau mataimakin gwamna, ana ganin idan ka saba wa Shekaru ma ka fita daga addini. Amma Injiniya Magaji haka ya tunkari Shekaru akan wasu abubuwa da suka samu saɓani ba tare da ya yi shakka. Ahmad Tambaya da Bano Sifika, wanda yanzu shine jagoran NPP na Dawaki, zaka ga sanda ya ciyaman a zamaninsa, mutane daga birni suke ɗaukan ƙoƙo, suke ɗaukan buhu, suke zuwa gunshi, suke ebo roman arziki su dawo da shi. A yanzu karin kai ka da nisa, a Alhaji Sunusi Bature Dawakin Tofa, press secretary na gwamnatin Kano, kusan tun daga zuwan gwamna Lugga zuwa yau ba a taɓa wani press secretary da yake da capacity, yake da tasiri irin wanda Sunusi Bature ya samu ba. A da ana maganar Sule Usule, amma su kansu yanzu 'yan jarida sun sani press secretary wanda yake jiƙa wa 'yan adawa aiki, press secretary wanda aka kasa gajiyar da shi duk da irin ƙalubale da ake jehowa mai gidan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Kusan Sunusi Bature in ya shiga ya yi rubutu, yana tafi zai maka press release, yana zaune, yana kwance, yana saki, sai kaga daɗin mai yanayin da aka shiga na siyasa an sauka. To haka mutanen Dawaki suke.
Amma Sanata, Sunusi Bature ne yana cikin gwamnati ake wasan kura da ita haka.
A'a, ai shine abin da nake so in gaya maka. Ai mutanen da suka muka abubuwan da kogin da muka keto muka kawo yau shine abin da nake so nuna wa mutane. Duk me ya jawo wannan tarihin, mamaki da ake ta yi akan Dr. Hashimu Dungurawa, yadda yake ɗaukan tsauraran matakai akan mutanen da suke mana kallon hadarin kaji, yadda yake maganganu wanda babu tsoro babu shakka. To idan baka san wace ce Dawaki ba, to dole ne kai mamaki me yasa Dungura yake ɗaukar irin wayannan
Yanzu Dungurawa ba zai kai ku ya baro ba.
Ta yaya Dungurawa? Ka kalli zubin Dungurawa, ai zubin soja ne.
An ce yana koran mutane jagorori a jam'iyya.
A ina so in gaya maka, shi Dungura ruwan zafi ne, ba shi da gefe. Ka kalli zubin halittarsa da tsarinsa, ai soja ne. Mutumin da ya karanci fasahar yaƙi a Rasha, a hannun damansa Putin, a hannun hagunsa Netanyahu, bacci ne kawai yake raba su. Wannan ne zaka ba wani tsoro, wannan ne zaka ba wani firgici. Sai isa da irin su Dungura a matsayin shugabannin jam'iyya, ba ma shakka kowane irin ɗan adawa, ba ma shakka kowane batulci. Wannan harkar ta Kwankwasiya ta ɗauki mutane ta goya su, ta ɗauki mutane ta yi musu sutura, amma sun zama mata 'ya'yan kunama wanda da ƙarshe za su juya su ringa yaƙin tsarin ko su ringa taɓa shi jagoran tafiyar. Ba mu taɓa shakka ko nadama ba, domin an tambayi giwa cewa me isa ga ki a daji, idan maganar ƙarfi ne zaki gaba yake da ke, in maganar tsayi ne barewa gaba take da ke, in maganar hikima ne dala gaba yake da ke, in maganar tsalle ne biri gaba yake da ke, me isa kika gagara? Ta ce duk abin da na taka bana wai gaba. Wannan su isa Kwankwaso ya gagara. Duk abin da Kwankwaso ya taka shi, ya taka shi ya wuce, baya wai gawa. A garin nan fa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙedari ya ɗauko ya kawo mana, ya sa masa fararen kaya, ya sa masa jan hula, muka zaɓe shi ya zama abin da ya zama, kuma ya dawo yake sukan wannan tsarin. Ka fahimta cewa wannan tsarin ba za ka iya kai shi ƙasa ba. Wannan tsarin kafin Allah ne. Sannan muna gaya wa dukkanin wasu 'yan siyasa su sani duk inda suke gudun zuwa kafin su je Kwankwaso ya je, duk inda suke haɗamar su riska Kafin su je Kwankwaso ya je. Siyasar shekarar 2027, na faɗa na ƙara nanatawa, ba za a yi ta ba sai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kaɗai ne alƙali, shi kaɗai ne zai yanke hukunci. Da haka duk gudun da za ka gudun harbabbe ne kawai zai kai gawa nesa ne. Ina so in gaya maka, ka rubuta ka ajiye, duk waɗannan 'yan siyasar Kana da masu butulcin da masu guduwar da masu shirin guduwar, a 2027 sai sun zo Mila sun zauna an kasa takara a faranti kamar yadda ake kasa goro akan faranti.
Mafarki kake, sanata?
Ba mafarki bane, wannan shine tsarin siyasa, wannan shine tafiyar siyasar. A'a, duk gabaki ɗayansu suturar su ita ce Kwankwason. Ai so da yawa idan kana cikin rumfa ba ka iya gane suturar da take maka sai sanda ka cire dirkar. A mutane nawa ne suka bar Kwankwason? Aminu Dabo bai zama Aminu Dabo ba sai da ya kasance tare da Kwankwaso. Yanzu bayan ya rabu da Kwankwaso, ya sunansa? Dr. Dangwani, waye san shi? Bayan ya zo yana tare da Kwankwaso, sunansa Dangwani. Yanzu bayan ya rabu da shi, fafutuka yake da buge-buge, har yanzu bai samu wata irin dama ba. Duk ga baki ɗaya ka ɗauko su, ina so gaya maka, wanda a da yake ganin cewa shi wani ne ko ya isa ko yana ganin yana da jama'a, yana sanya zare da wannan tsarin yake kai kansa makabartar tarihi. Hatta misali yanzu ka kalli Anas Dan Maliki da yake cewa ma a duk ciyamomin da suke wuce shi ya taso da kuma tun bibiyar inganci da nagartar aiki na Kano ta Arewa ya fitar da sa, Anas shi ne wanda ya naɗa. Ita Dawakin haka take.